Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso sun bayyana cewa tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jawo wa jihar Kano abin kunya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso na shirye-shiryen ɗaukar mataki nan gaba dangane da jam'iyyar APC. Wannan na zuwa ne bayan murabus ɗin tsohon abokin tafiyar Kwankwaso kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi daga kujerar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A labarin da yake banta da jaridar Leadership, an rawaito cewa tun bayan hawan mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da Kwankwaso domin tattaunawa yiwuwar komawarsa APC. Sai dai abokan tafiyarsa na ganin cewa Kwankwaso ba zai shiga APC ba yayin da Ganduje ke matsayin shugaban jam'iyyar. Wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya sun bayyana cewa Ganduje ya ɓata wa al'umman Kano suna, kuma hakan ne ya sa aka tillasa masa ya sauka daga makaminsa. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Dungurawa, wadda ya yi magana a madadin magoya bayan Kwankwaso, ya bayyana murabus ɗin Ganduje a matsayin abin kunya ga jihar Kano. Ya ce an samu Ganduje da laifin cin hanci da rashawa, musamman lokacin zaɓen shugabannin jam'iyya da aka kammala kwanan nan. Dungurawa ya kara da cewa rahotanni sun nuna cewa an tillasawa Ganduje yin murabus saboda cin hanci da rashawa da aka tabbatar yana aikatawa. Sai dai Dungurawa ya ce ba zai iya tabbatar da ko murabus ɗin da Ganduje ya yi zai sa jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma APC ba. A cewarsa, ba zan iya yanke hukunci ko magana a kai ko jagoran Kwankwasiya zai koma APC mai mulki ba. Game da Ganduje kuwa, an umarce shi ne da ya yi murabus, akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa a kansa. Na karanta a jaridu cewa ya aikata rashawa a zaɓen shugabannin jam'iyya da majalisun ƙananan hukumomi na Abuja. An kama shi da sauya wakilai da karɓan cin hanci.
To muna murna ne saboda mutumin da muke ganin shine abin da bature ke cewa stumbling block, shine matsalar mu. Duk alherin da muka yi masa bai taɓa faɗa ba, sai dai abin da mai kuskure shine labari a gurinsa. Allah ya taimake mu, mai girma Tinubu, Allah ya taimake shi ya gano Ganduje domin ya kusa kai shi ƙasa, don wannan rigimar da ya haddasa masa da tsaye da ya takara kafin lokacin ta, ta cire masa ɗan takarar mataimaki kafin lokacin sa. Duk wannan alama ne na cin amanar dimokuraɗiyya da kuma keta constitution ɗin ƙasa, domin ita INEC lokacin da ya ta bada gaila ɗin bai ba, amma shi Ganduje har yayi a gurinsa. Wannan ba ta yan ƙasa ma suna mura, domin duk mutumin da ya zama ba ci gaban al'umma yake fata ba, in ka ga ya samu dama ta harka al'umma an bai da shi gefe, ai abun ai tafi ne a shewa. Magana kuma abin da zai faru a nan gaba ina hannun Allah. Ko a APC za mu yi takara, ko a NNPP za mu yi takara, ko a PDP za mu yi takara, ko a Labour Party, abu ne na 'yan ƙasa, na al'ummar ƙasa. Duk abin da suka ce a yi dama don su ake yi.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.